Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Ragon Miji Return na marubuciya Maman Mami, wanda yake zuwar muku daga kundin Hausa Novels tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin, ƙarƙashin jagorancin Abbayin Dausayi. Ya lumshe ido yana ci gaba da tunani, shi dai ba shi da wata desire da za ta dame shi. Da za ta da matsawa kanshi da son aure sosai sai wacce normal namiji ke da ita. Shi ya sa bai damu ba, but yanzu dole zai fara neman wacce zai aura, wacce ba ta da hayaniya. Wannan kuma sai matashiya ba yarinya ba, da bata gama yin hankalinta ba. Ya yi ƙaramin tsaki ya tashi ya nufi bedroom, ya yi brush, ya yi wanka ya kwanta bacci. A gidan su Mansura na fara leƙawa sai na samu tana ta salloli duk da dare bai yi sosai ɗin nan ba. Hope ɗinta shi ne Allah ya sa ɗan Hajiya Saratu ya so ta, ta yi mishi. Kusan tun ƙarfe 8:20 Aliyu ya dawo gida don shi ƙa'ida tun da ya aure baya fira waje saboda firar iyalan shi ta fi masa. Kuma ya kamata ya dawo ɗin ya ba ta lokacinta, sai dai matsalar ita rashin dawowar tashi shi ne ya fi mata daɗi. Yana dawowa tana yaƙen dole ta je ta taro shi suka rungume juna. Ta amshi ledar hannun shi suka shige ɗaki. Suna shiga ta janye jikinta, hannunta na ɗan rawa saboda tsoro, kamar dole ta fara taya shi ɓalle botar rigarsa. Yana ta kallon fuskarta yana murmushi, ya maida kallo ga hannunta, ya ga yadda yake rawa. Cikin ranshi ya ji ba daɗi, ya riƙe hannuwanta da nashi biyu. Idonta cike da hawaye ta ɗago ta kalle shi. Yana kallon ƙwayar idonta ya ce, "Samira, why? Me yasa kike jin tsoro na har haka? Just like kin ga abin cutarwa." Ta sunkuyar da kai ƙasa ta kasa cewa komai. Ya ja ta jikin shi ya zauna a seat. Ya ɗaura ta kan cinyar shi yana leƙen fuskarta. Ya ce, "Duk tsoron sex ɗin ne haka? Har kika koma tsoron raɓata?" Ta yi shiru dai har lokacin. Ya yi murmushi mai ciwo ya ce, "Ya kike so a yi ne, Samira? In na daina sex da ke, za ki daina tsoro na? Za ki saki jiki da ni?" Ta ɗago ta kalle shi ta sake sunkuyar da kai. Ya ce, "Ki min magana. Duba duk kina ta rama Samira, ba na jin daɗin hakan. Tun da dai ba za ki iya da ni ba, ni ma haƙura zan rinƙa yi. Zan rinƙa ba ki time har lokacin da kike son abun da kanki. Zan dawo falo da kwana, ke kina ƙurya, and please ko na zo na ƙwanƙwasa kar ki buɗe min ƙofar." Tana ta kallon shi murya very slow ta ce, "Ka yi haƙuri, kar ka riƙa kwana falo, ni dai roƙona ka daina daɗewa kana yi, ka rinƙa bi a sannu. Sannan kuma ka rinƙa ɗaga min ƙafa, idan aka yi yau gobe sai a huta. Ko da hutun kwana ɗaya ne ya yi, amma wallahi," ya ce shi ya katse ta. Yana ta kallon fuskarta, ya yi mata murmushi ya ce, "Zan ƙoƙarta na gani ko zan iya. Ke ɗin ce kina rikita ni a duk sanda na kalle ki, bare kuma idan wani abin yana faruwa manta kaina nake yi gaba ɗaya. But ki yi haƙuri kin ji, zan ƙoƙarta, amma please yau a taimaka min. Kar a sa shi a lissafi saboda duk yadda nake ji da rana kin ga ban zo ba, please." Ya ɗora kai a kan jikinta. Gabanta ya ci gaba da dukan saba'in saba'in, bakinta na rawa ta ce, "Na maka tuwon shinkafa mai daɗi da miyar zogale. Ka zauna ka ci sannan ka yi wanka." Ya yi murmushi ya ce, "Ki ba ni na fara yi please, maybe in ina jin yunwa ba zan jima ba. Please," yana kallon fuskarta. Ta daure ta yi yaƙe ta ɗaga masa kai alamun ta amince. Ya ƙure ta da kallo. Amma ita ba ta jin wani abu sai faɗuwar gaba. Idon Samira a kulle tana jin yadda ya rikice yana ta wasanni da ita, ta ɗan buɗe ido ta kalle shi. Sai abin ya ba ta tausayi, irin wannan sha'awar sai dai a kira ta ciwo ba wai sha'awa ba. Jos yini guda duk ya ɗimauce. Tun da asuba yaran Alhaji suka fara karatunsu kafin time ɗin school. Fasilat ma tana ta shirin tafiya school. Yayin da gidan su Mansura tun asuba ta fara wanke ma mamanta tufa. A gidan su Fahad, bayan sun dawo masallaci da daɗin shi suka samu Momi ta tasa Marwan da ya dawo jiya buge. Giyar ba ta ma gama sakin shi ba. Ta zauna yi masa wa'azi yana gyangyaɗi abin shi. Fahad yana jin haushi ya je ya falla masa mari tau, tuni baccin da ke idon Marwan Ya ƙaurace ya buɗe dara-daran idanunsa yana kallon shi. Ran Fahad a ɓace ya ce, "Stupid, ana magana kana bacci." Mommy ta ce, "Ƙyale shi kawai son, idan yana samu ya yi building better life ya fi mai this shaye-shaye. Ba za su ɓulle masa ko'ina ba, shi ma ya sani." Ta kalle shi ta ce, "Tashi ka bani wuri, useless." Ya tashi yana wani lanƙwashe-lanƙwashen wuya. Ya nufi part ɗin shi. Yana tafiya Daddy ya ce, "Ku rabu da shi, duk yarinta ce, duka nawa yake? 22 fa. Nan gaba zai yi hankali, ko an ce ya yi ba zai yi ba." Mommy da fuskar take a ɓace ta ce, "Daddyn su, duk kai ne ka jawo haka. Sam ba ka son a cewa Marwan ko bari ka Sam ba ka so a cewa Marwan ko bari. Me zai hana yaro ba zai yi abin da ya ga dama ba? Da kake kira ƙarami, ya san sex, ya san mata iri-iri. Maybe har mazan yana bibiya an ga." Daddy ya katse ta ya ce, "Subhanallahi, abin har da sharri za ki yi masa? Dan ya bi mata sai kuma ki ce da maza? Ba na son haka Hajiya, in dai kina yi masa addu'a ki masa. Amma ba wai kina irin surutu haka ba. Kuma kin san ni da kaina ba zan lalata Marwan ba. Na ɗauke shi a matsayin ƙaddara, shi yasa kika ga ban damu ba. Kuma ba na takura mishi saboda takurar ba za ta kawo sauyi ba. Akwai fa masu yara waɗanda suka fi shi lalacewa kuma suna son abinsu, to ni meye laifina don na so shi?" Fahad na jin haka ya juya ya fita a ɗakin ran shi ba daɗi. Mummy ta kalli Daddy ta miƙe tsaye ranta a ɓace ta ce, "Ka so shi, ka yi ta son shi Alhaji, kar ka takura shi, komi ya yi daidai ne." Tana gama faɗa haka ta haye bene ta ci gaba da shirinta. Daddy ko ɗakin Marwan ya wuce ya same shi yana zuƙar shisha yana hawaye. Ya je ya zauna bakin gadon ya amshi shishar a hannun shi. Ya jawo shi jikin shi, Marwan na jikin shi ya fara kuka mai sauti. Daddy ya ce, "Sorry, ka daina kuka my love." Marwan na kuka ya ce, "Daddy, ba sa so na, ba sa son rayuwata kwata-kwata." Daddy yana shafa kanshi ya ce, "Suna son ka sosai, ɗabi'arka ce ba sa so. Ka daina shaye-shaye, ka daina bin mata, ka dawo normal life ɗinka. Za su dawo son ka. Ka manta baya, the time da ba ka shan drugs. Babarka har kuka take yi, in kana son wani abu ba ta ma shi. Ka daina abin da ba sa so, ka ji?" Ya ɗaga kai yana jikin shi, Daddy ya ce, "Yauwa, ka yi sallah?" Ya girgiza kai ya ce, "Bai, bacci nake ji." Daddy ya girgiza kai ya ce, "Ka fara yin sallah, ka zo ku yi bankwana da mominka, sai ka dawo ka kwanta." Ya ɗaga kai, Daddy ya tashi ya fita. Ya koma ɗakin Momi tana ta kumburi, ya fara rarrashin ta cikin taushin murya. "Hajiya, ki fahimce ni. Ba wai ina ba yaran nan goyon baya ba ne, a'a. Ba na so duka ya zam ba ya jin daɗin mu. Ba na son duka ya zamana cewa ba ya jin daɗin mu, hakan zai ƙara wa abin worse. Shi ya sa amma ni ma ina damuwa da halayyar shi." Mummy na ta kallon shi ta ce, "Sai a riƙa nuna masa so shi ne zai sa ya dawo daidai, ya dawo daidai ko ya ƙara lalacewa?" Daddy ya lumshe ido ya ce, "Please ki yi haƙuri, just pray for him, kar ki yi late." Mommy ta ce, "Hmm." Ta jawo trolley ɗinta za ta fita ya rungume ta ta baya ya ce, "Ina son ki uwar ‘ya'yana. Ina alfahari da samun mace kamar ki. Soyayyarki ba ta tsufa. I really really love you and I will going to miss you." Kalamansa dole suka sa Mommy murmushi. Ta yi murmushi. Ta turo baki ta ce, "Love you too." Ta janye jikinta ta ce, "I'm late." Suna riƙe da hannun juna suka fito harabar gidan. Lokacin Fahad ya fito ya yi wanka yana sanye da black yadi, ɗinkin ya yi kyau sosai. Ya kuma dace da shi, sai ƙamshi yake yi. Mommy na ganin shi ta yi murmushi da ba ta gajiya da yin shi duk time ɗin da ta kalle shi. She is proud of him, a ko'ina za ta nuna ita mahaifiyarsa ce, tana jin daɗin yanayin rayuwar shi. Ya ƙaraso yana murmushi ya amshi trolley ya nufi mota har sun fara tafiya. Marwan ya fito yana bayansa ya ce, "Mommy," ya kira ta. Duk suka juyo suna kallon shi, ya kama kunnen shi. Ya game tafin hannuwa ya ce, "Please." Ta yi ƙaramin murmushi ta miƙa masa hannu, ya taho yana murmushi. Yana isowa ta jawo shi jikin shi da ta yi mishi kiss a head. Sannan ta ce, "Ka kula da kanka and a rage that bad habit. Zan yi missing ɗinka." Ya yi yaƙe ya jinjina kai, suna isa bakin motar Mommy ta sake shi. Fahad ya buɗe mata motar ta shiga, ya shiga tana ɗaga musu hannu suka bar gidan. Suka nufi airport. Tana tafiya Marwan ya sauke ajiyar zuciya ya nufi part ɗin shi, shi ma Daddy ya fara shirin zuwa aiki. Suna zuwa airport 7 daidai jirgin su ya tashi zuwa Nijar. Sai da suka tafi Fahad ya nufi ofis yana jin kewar mominsa. Fasilat na gama shiri ta kira Alhaji Nura yana kamfani time ɗin. Ya ɗauka yana jin daɗin care ɗinta a gare shi.
Sai da ta ƙara matse murya ta ƙara daɗi sosai sannan ta ce, "Good morning, dear. Ya gajiya, ya kewata?" Ya yi dogon murmushi mai sanyi ya ce, "Morning too, I'm fine. Ba gajiya sai dai kewarki da ƙyar na yi bacci." Ta yi dariya jin daɗi ta ce, "My sleeping is full of your dreaming. Thank you, my dear, I love you." Saboda jin daɗin zancenta har dafe zuciya yana jujjuya hannu a kai ya ce, "I love you, my dear." Ta yi murmushi, ta kashe kiran ta nufi ɗakin Ummi ta leƙa. Ummi na gyaran ɗakinta ta ce, "Ummi, na tafi sai na dawo." Ummi ta ce, "To Allah ya taimaka, sai kin dawo." Ta juya ta nufi gate ta buɗe ta fita. Ta fita da mota bata ko tsaya rufewa ba ta tafi. Ummi ta fito ta rufe ta ci gaba da hidimarta. Alhaji ko damuwa ya kira ya ji lafiyar iyalan shi bai ba. Ya ci gaba da abin da yake yi, shi kawai ya bar musu kuɗi ya bar musu komai. Hajiya Abida ko tana samun yaranta masu school sun tafi ta shige bedroom ta kulle ta haye gado. Ta kira Jamil video call saboda sha'awar safen da ta motsa mata. Jamil na baccin safe kiran ya shigo. Yana dubawa ya ga ita ce ya tashi da sauri ya ɗauka yana kwance. Fuskar shi da ka ganta ka san yana bacci. Yana kallon screen ɗin wayar ya tashi zaune, ganin mata jajirciyar kyakkyawa kuma 'yar cas-cas. Ya ƙure ta da kallo daga ita sai sleeping dress ba ɗankwali kanta. Gashinta ya yi kwance ya sauko a kan kafaɗa. Kaɗan tana ta sakin murmushi. Ya bi ta da kallo, yana ganin kamar bata taɓa haihuwa ba. Nan take ya ji mood ɗinsa ya sauya ya nemi baccin ya rasa. Bakinsa na rawa ya ce, "Mai Abida, ke ce?" Ta yi masa wani irin shu'umancin murmushi. "Kana mamaki ne?" Da sauri ya ce, "Sosai sosai, ban yi tunanin kin kai haka kyau ba. Kin ganki kuwa very pretty and sexy." Daɗi ya kashe Hajiya Abida an yabe ta, ta ce, "Thanks," cike da ɗaukar hankali. Ya ƙure ta da kallo yana wani lashe lips ya ce, "Look at your beautiful face. Silky hair and smooth skin. Yaushe za mu haɗu?" Ta ƙure jajayen lips ɗinta da kallo tana jin sha'awa. Duk sun tana jin matsanancin sha'awarsa ta ce, "Kar ka damu, my Jamil." Yana zaune yana ta wani irin abu. Daɗi ya mamaye Hajiya Abida har sai da ta ji ta wani iri. Duk da ba ita ce farkon fari ba, sai ya ji daɗi sosai kuma ya ƙara hawa. Da shagwaɓa ya ce, "Please, ina so in ganki. Ina so in ganki, ina so in ganki kyakkyawa." Tana jin yam-yam a jikinta ta ce, "Anything for you." Ɓangaren Aliyu ko yau Samira fushi take yi da shi fuskar ta tamke. Yayi yayi ta ƙi kwanciya bacci kuma ta ƙi sakin fuska ko yin wani abu tana zaune tana neman mafita. Ita dai she love him, ba ta son su rabu. Sannan ba za ta iya jure buƙatun shi ba kuma ba za ta iya zama da kishiya ba. Da sai ta ce ya ƙaro aure. Ta yi ta tufka da warwara har ƙarfe 9 ya fita, ya bar ta ran shi duk babu daɗi. Cikin maƙwabtan Samira ne waɗanda suke jin tausayinta. Wata matashiya ta shirya mijinta na fita bata ko tambaya ba. Ta zame ta gidan su Samira don abin ya dame ta. Mashin na ajiye ta ta shiga ciki. Maman Samira na wanke-wanke. Ta gaisa ta wuce ciki, Basira ta bi bayanta suka zauna Basira ta yi shiru. Mama ta ce, "Baiwar Allah, ban gane ki ba, ki wayar da ni." Basira ta ƙara yin jim sannan ta ce, "Mama, ni maƙwabciyar Samira ce, akwai abin da ke damunta. Shi yasa na kasa haƙuri na zo in sanar da ku ku bincika ku gane ina matsalar take." Hankalin mama ya tashi ta ce, "Ina jin ki." Basira ta ci gaba da cewa, "Mama, Samira mijinta ya fi ƙarfinta, kwana take ihu da neman ɗauki. In yana sex da ita abin ya dame ni, kullum tana ihu. Shi yasa na ce bari na zo na faɗa muku. Ko dai a bincike ta ko tana da anguriya ko kuma wani abun zaman ko kuma wani abun. Zaman nasa akwai cutuwa sosai." Hankalin mama ya matuƙar tashi gabanta na matuƙar faɗuwa ta ce, wane irin anguriya kuma ita da sai da wanzami ya duba ta ya ce babu. Ni duk yarana ba su da anguriya. Ya dai fi ƙarfinta ne kurum, ita kuma duk abin nan ina raye ba za ta same ni ta faɗa min matsalarta ba. Ko ta waya ai sai ta faɗa min, a ce ki kwana kina ihu kuma still gari ya waye kina liƙe ba za ki faɗa wa kowa ba. Ta kalli Basirar.
Basira ta ce gaskiya tana shan wuya, sometimes mijina sai ya ji kamar ya je ya ƙwanƙwasa musu. Ni ke dakatar da shi saboda sirrinsu ne. Amma abin ya yi yawa. Mama ta ce na gode sosai. Ban san irin godiyar da zan miki ba. Bacin ke da za ta yi ta zama cikin wahala ne. Na san ko me zan yi. Na gode ƙwarai. Basira ta yi ƙaramin murmushi ta ce to Allah ya kawo mafita. Ni zan tafi. Ta miƙe. Mama ta ce na gode sosai fa. Ta wuce cikin bedroom ɗinta ta ɗauko turaren wuta kwalba guda. Ta same ta har ta kusa fita waje sannan ta bata, da ƙyar ta samu ta amsa ta tafi. Mama ta dawo cikin gida tana tunani har ta ɗauki waya za ta kira ta sai ta fasa. Ta san sarai za ta iya ɓoye mata. Sai ta kira ƙawarta best friend ɗinta wato Hafsat. Hafsat ta yi sauri ta zo gidan jin mamar nata cewa ta yi sauri. Tana zuwa suka shige ɗaki suna gab da gab. Mama ta ce Hafsat, ƙawarki na cikin damuwa da ciwo kuma ta kasa faɗa wa kowa. Ɗazun nan wata maƙwabciyarta ta zo ta faɗa min cewa Samira mijinta ya fi ƙarfinta, kwana take ihu. Ban san gaskiyar maganar ba, ki je ki same ta ki faɗa mata. Ke kika ji labari wani wuri, ki ji me za ta ce. Ki tabbatar da ta faɗa miki matsalarta. Hafsat ta ce to mama, Allah ya sa ta faɗa ɗin. Samira ba ta yarda da kowa ba sai kanta. Mama ta ce ki ƙoƙarta, in ba ta faɗa ba ni da kaina zan je gidan na same ta. Hafsat ta ce to mama, bari na je sai na dawo. Mama ta ce to sai kin dawo Hafsat. Hafsat ta fita. Mama ta zaune ta riƙe yaɓa tana tunani a ranta, amma in dai har daɗewa a sex ne yake sa ta ihu, lalle ba ƙaramar azaba take sha ba. Hafsat na zuwa ta samu Samira zaune har time ɗin. Samira na ganin ta ta yi murmushi ta ce ƙawas, yau ke ce a gari? Lalle yau za a yi ruwa. Hafsat na ta kallonta ta zauna a idonta waje ta ce Samira, wai me ke damun ki? Kin bi kin rame kin ƙare haka. Dan Allah ki faɗa min ko ba ki da lafiya ne? Samira ta taɓe baki ta ce lafiya ta lau Hafsat. Hafsat ta ce to me ke damun ki, kin ganki kuwa? Idanun Samira suka yi jawur kamar za ta yi kuka ta ce ban yi niyyar faɗa wa kowa matsalata ba. Amma ke ya kamata ki sani saboda ina neman shawararki. Hafsat ta ɗaga kai tana a ƙaƙare ta ce ina jin ki, meye matsalarki? Samira ta ce Aliyu ne. Aliyu hariji ne. Baya yin kaɗan. Safe, rana, dare kamar ibada. Damuwata shi ne dare. Kwata-kwata kwata-kwata ba na bacci, shi dai baya gajiya ko kaɗan, ni kuma ya min girma sosai, idan muna tare ina jin zafi sosai, ina shan azaba. Sai hawaye shar. Hankalin Hafsat tashe ta ce shi ne baki faɗa wa kowa ba, ko mama baki iya faɗa mata ba? Ta share hawaye ta ce ina jin kunyar tunkarar wani da magana kuma ina ganin kamar na fallasa sirrin shi ne, ki bani shawara ya zan yi ne? Hafsat ta ce sirrin banza, sirrin me? Ke kina tunanin duk ihun da kike yi ba mai jin ku? Ko kurame ne su maƙwabtan naku? To bari ki ji ni. Mama ce ta aiko ni don na je in gaskiya ne. Wata maƙwabciyarku ta je ta faɗa mata kuma hakan ne. Don haka zan koma na faɗa mata a san yadda za a ɓullo wa lamarin. Samira ta zaro ido ta ce na banu ki ce kowa na ji na ina ihu kowane dare. Hafsat ta ce sosai kuwa. Ta masu sauraro, a nan za mu dakata. Ci gaba da kasancewa da kundin Hausa Novels tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin.